أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassara mafarkin ɗaura tufafi ko sa tufafi. Ma'ana mutum ya ga ya sa tufafi a jikinsa. Ga abin da Shabir Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 310, babu lami, babu da yake magana akan harfin lami, yake cewa ɗaura tufafi a cikin mafarki lallai a haƙiƙa ɗaukaka ce, ko samun wadata, ko kuma bin sunna Annabi alaihi salatu wasalam. Saboda haka Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ittaqullaha fi hazihi sara'ir. To wannan hadisin malamai da suka yi nisa a cikin fassarar mafarki suka ɗauka, suke cewa lallai duk wanda ya yi mafarkin yana sa tufafi, to mai yiwuwa abin da ya faru shine ƙila zai zama mai riƙo da addininsa. Babi da yake magana akan watan sa tufafi, to lallai yana da bayani da yawa, yana da fassarori sama da 11. Sai dai a ci gaba da bibiyar mu a lambobin da muke sa a editing, ƙila in aka yi mafarkin a samu bambanci da abin da muka fassara. Jama'a, muna yi muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.